Warahmatullahi wabarakatuhu. A barkanmu da sake kasancewa a cikin wannan program ɗinmu na Abincin Ki Kimarki. So yau dai mun kawo muku abinci, abun da ya shafi dankali ne, wato mashed potatoes yau za mu yi. Wato zan iya ce muku tuwon dankali. So well, mashed potatoes dai za mu yi yau da grilled chicken. So abin da ya sa muka kawo muku wannan domin abu ne da mutane da dama suke son sarrafa dankali, amma kuma sukan rasa yadda za su yi, ko kuma mutane da dama suna son gwada mashed potatoes amma kuma ba su san, suna kaman jin ɗan tsoro ko kuma nauyin yi don kar ya ɓaci musu. So yau za mu nuna muku yadda za ku yi shi kuma ku samu daidai yadda kuke so. So abubuwan dai da muke buƙata shine shi kansa dankali, sannan akwai shi kaza, sannan akwai butter. Na fi son amfani da unsalted butter wadda ba shi da gishiri kenan. Ban cika amfani da margarine ba don shi bai da, is not healthy, ba shi da wannan a jikin mutum. Shi wannan ya fi kyau don shi wannan na dabba ne, butter ɗin jiki. So shi kuma sai kuma muna da dakakken albasa, sannan muna da garlic, muna da gishiri, muna da ɗanɗano, sannan muna da man gyaɗa, sai kuma muna da madara, muna da curry, muna da black pepper, muna da oregano, muna da wannan barkono, sannan kuma muna da niƙaƙƙen shi garlic ɗin, wato tafarnuwa. So shi dai madaran za mu saka masa ruwa ne, za mu yi amfani da shi daga baya. So in kina da madarar ruwa, wato irin evaporated milk, za ki iya ƙara masa ruwa. In kuma madaran gari kike da shi, za ki iya kawai ki ƙara masa ruwa kamar yadda za mu yi. In kuma kina da asalin madaran kamar ɓiraɗam hakan nan, irin na Fulani hakan nan, za ki iya amfani da shi ko kuma na kwali. So duk wanda kike da shi za ki iya amfani da shi. So za mu soma da shi dankali, ko za mu soma da, ina ga bari mu soma da shi. Ba komai, bari mu soma da dankalin. So za ki yanka shi kawai ta yadda zai miki saurin dafuwa ne. So in kuma kina so za ki iya barin shi haka guda-gudansa, sai dai kawai zai ɗan ɗauki lokaci ne bai dafu ba. Shi ne kawai bambancin, amma duka abu ɗaya ne. Asali ma in kika bar shi manya-manyan yanka, shi ne bai ya shan ruwa, kuma shi ne zai baki daman in za ki yi shi mashed potatoes ɗinki, ruwa ba zai kwaɓe miki yadda ya kamata, yadda ya kike wannan, yadda ba za ki iya gyara shi ba. Ok, mun akwai fulawa. Za mu ɗauko fulawa insha Allahu. Mun manta ba mu fitar ba. Za mu sa masa ruwan zafi. In kina so za ki iya saka gishiri, in kina so za ki iya bari sai kin gama. Amma dai saka gishiri a nan ɗin ya fi min sauƙi tunda zai dafu gaba ɗaya. In wajen gaurayawan ne zai iya ɗaukan ‘yan lokuta kafin ya. So za mu rufe shi, za mu yi shi kazanmu. So To na mutum ɗaya zan yi, shi yasa na ɗauki wannan guda ɗaya kawai. Zan yi amfani da shi cinya ɗaya kawai. So in na mutane da dama za ki yi, za ki iya, me yake da suna, za ki iya saka shi daidai gwargwadon abin da kike ga zai miki. Mun saka garlic, dakakken garlic, mun saka dakakken albasa, mun saka curry, mun saka black pepper. So za mu saka ɗan oregano, gishiri, sai ɗanɗano guda ɗaya. So za mu yi grilling ɗin shi ne. In kina so za ki iya amfani da shi za ki iya sakawa a frying pan, za ki iya yi a frying pan, amma zai ɗauki lokaci ne mu shi yasa mafi yawanci kuka ga na fi amfani da air fryer, domin ya fi min sauri, don shi zan iya ina yin wannan abun kuma ina yin wani abu daban. In na saka shi kawai bari zan yi. Sannan kuma ya fi amfani da wannan ɗin, wannan abun, lokaci ya fi yi da ba ɓata lokaci sosai. Sannan kuma shi za ka samu daman yin wa'yansu abubuwa. In kika saka shi kawai za ki tafi ki ci gaba da wa'yansu abubuwa. Ya fi min sauƙi. So za ki iya amfani da oven, za ki iya amfani da charcoal, gawayi, za ki iya amfani da frying pan, duk abin da kika ga za ki iya kawai ki yi amfani da shi, ba shi da wani, ba wani damuwa, duk yadda kika yi daidai ne. So kar kuna damuwa da yadda kuka ga mu muke, kowa da abin da ya sawwaƙa masa ko kuma abin da ya fi ƙauna ko ya fi so. So in ma suya za ki yi, za ki iya, ba matsala. So zan saka shi a cikin, za mu yi sauce ɗin da za mu haɗa da shi, tunda muna maganan abu ne kaman tuwo kuma za mu yi da grilled chicken. So kuma yana buƙatan abin da zai tafi da shi. So shi ne dalilin da ya sa muka ɗauko shi butter ɗin. Duk da abubuwan da za mu yi da butter ɗin yana da yawa. So za mu ɗauki measurement ɗin shi shine za mu yi roux ne, suna kiran shi roux, roux. So French word ne. Suna amfani da shi wajen thickening ne. So ba yadda muke thickening ɗin, me yake da suna, wannan ɗinmu ba, thickening ɗin wannan ɗinmu da wannan mukan yi da flour, amma su yadda suke yi sukan yi shi roux ne ko kuma culinary term ɗinsa roux. So French word ne actually. So culinary term ne da ake amfani da shi wajen wannan. So yana da ratio ɗinsa da ake amfani da shi, amma ni ba zan bi ratio ɗin ba gaskiya. Ba zan bi ratio ɗin ba. So don yanzu daga na ɗauko na soma amfani da, me sunan shi, da scale, sai mutane da dama su soma tunanin kamar abu ne da ba za su iya ba. Amma in kuka kwatanta shi kawai, so ni ma kwatantawa kawai yanzu zan yi. So ban so in faɗa muku wannan ɗin shi. So man gyaɗan ya, wannan ɗin butter ɗinmu ya yi melting. In kina so za ki iya ƙarawa. Don just ya zama very rich and wannan, me yake da suna, tunda butter yana sa abu ya zama very rich hakan nan. So zan rage shi haka. So next zan saka flour a cikin shi wannan ɗin, shi butter ɗin. So zan soya flour ne.
Shi suke kira roux. So ina so zan saka ɗan, me yake da suna, ginger kaɗan, garlic kai, don ina so ya samu ɗan taste. So zan ƙara masa fulawa ɗin, amma yawan fulawan ki shine yawan thickness ɗin sauce ɗinki. So kusan wannan shine base na sauces. Muna da sauces, mother sauces guda biyar. So wannan shine base na kusan sauces guda uku. Akwai brown sauce, akwai me yake da suna, akwai, na manta sunan ɗayan, wadda white sauce. Akwai brown sauce, akwai white sauce. So shi white sauce ɗin shine yake komawa ya dawo bechamel. So shi kuma bechamel ɗin nan sai an ƙara masa da shi white sauce ɗin ne, ka ƙara masa cheese sai ya zamo shi bechamel ɗin. So amma kawai mu white sauce za mu yi. So za ki ɗan soya shi ne ta yadda za ki soya fulawan ta yadda in mutum yana ci ba zai ji taste ɗin fulawa ba. So wannan Blue Band ne, ko in ce butter ne da me yake da suna, da fulawa, sai kuma garlic da muka saka don ya bashi taste. So zan saka ruwa. So in brown sauce ne, za ki nemi wannan abun, za ki nemi stock ne na, wato ruwan nama na tafashen nama, sai ki saka a ciki. Kuma shi roux ɗin sai kin bar shi ya zama brown sosai haka. So shi ne wannan ɗin. So bari mu saka. Zai ɗan dunƙule tukuna. Zan yi amfani da whisk ɗin da bai da Zai ta kauri ne, so zan ƙara masa ruwa, amma yanzu ina so tukuna sai ya yi melting shi, me yake da suna.
So zai ci gaba da kauri ne, da shike mun saka shi fulawan ne zai ta ƙara masa kauri. So brown ɗin da yake ciki kuma shi garlic ɗin da muka saka muka soya shi tare ne. So za mu yi seasoning ɗin shi. So in kina da, me yake da suna? Ban so ya yi yawa don mun saka shuga, gishiri kai da komai. So wannan black pepper ne. So ba irin miyan mu ba ne gaskiya, daga kun gan shi kun san sauce ne da nasu ne ba namu ba. Shi suke kira white sauce. Zai ta kauri ne, yana sanyi yana kauri. So yanzu inda zan cire, okay, sorry, ashe asali white sauce ɗin shine bechamel. So in muka sa masa cheese shine sai ya zama mornay. Sorry, na manta tun ɗazu nake ta wannan ɗin. So yanzu wannan muna bechamel ne. So shine white sauce ɗin. So in muka sa masa, me sunan shi, cheese, sai ya zama mornay sauce. So gishirin ya yi balance. So abin da za mu yi yanzu, za mu tace shi ne. So in kina so, in ya miki kauri, za ki iya sa masa madara ki ƙara sake shi. So yanzu ina so ya zama smooth sauce ne. So ban son guda-gudan fulawan da bai narke ba, da kuma shi black pepper ɗinmu da kuma garlic ɗinmu, tunda yanzu mun riga da mun yi infusing ɗin shi sauce ɗin, wannan flavors ɗin su black pepper da kuma shi wannan ɗin, shi garlic ɗin. So yanzu ba mu buƙatan anything more than. So mun gama sauce ɗinmu. Amma in kina so za ki iya ƙara masa ko madara ko ruwa don ya Na manna shi a jiki ne, ba matsala. Ba na so ya yi fata ne. So shi yasa na manna shi. So za mu duba kazanmu. Kafin nan sai mu juyo insha Allah. So bari mu ɗan je mintuna kaɗan sai mu juyo in Allah ya yarda. Dankalinmu ya riga da ya yi. Za mu juye ruwan. So za ki iya amfani da Wannan abu, ko ki yi amfani da wannan da yake zuwa a cikin wannan ɗin setin, me yake da suna, kayan kicin hakan nan, ko kuma irin wannan, duka abu ɗaya ne. So amma ni zan yi amfani da wani abu daban ne. Suna kiran shi ricer. So the same abu yake yi. Ya fi sauƙi kuma ya fi ba da smooth abu. So ya fi sauƙin yi da sauri gaskiya. Bismillah. So in za ki yi misali ko me yake da suna, wayannan abubuwan 'yan Indiyan nan, su aloo paratha, ina ga ya kamata mu yi ma. So za ki iya amfani da wannan. Ya fi sauƙi gaskiya. So ba a so dankalin ya yi laushi sosai da yadda har ya yi laushi a nan har ya sha ruwa ta yadda zai sake ya kwaɓe hakan nan. In kika yi haka, in ya yi haka, ba zai miki daɗin aiki ba gaskiya. So bari mu tattara ɗan. So zan duba shi kazan. So za mu ci gaba da yin wannan. So za ki ɗauki butter ɗinki. Shi yasa nake son amfani da butter ɗin, domin shi ya fi lafiya, kuma at least baka da damuwan, me yake da suna, dankalin mu yayi. Sorry, wannan me yake da suna, ina so in ce wannan yayi. So za mu ci gaba da wannan ɗin shi har zuwa lokacin da shi butter ɗin zai yi melting.
So in ya miki kauri ne, sai ki saka, me yake da suna, sai ki saka su, me yake wannan abun, sai ki saka shi madara. So zan saka ɗan black pepper ne kawai a ciki, just kawai ya ɗan bashi ɗan taste da kuma colour hakan nan. So butter ɗinmu ya yi melting. Gishiri zai yi balancing da shi wancan ɗin. So za mu saka ɗan ruwan madara kaɗan. Yana da ɗan zafi, ko in ce ruwan ɗan zafi ne. So sai kin yi hattara wajen sakawa, don kafin ki ankara zai sake miki shi. In kika saka mai sanyi, kin saka butter, nan da nan zai soma kama jiki, don butter ɗin da yake jiki zai soma narkewa. So za mu yi serving ɗin shi haka. So shi wannan zan ajiye in case in sauce ɗinmu ya yi kauri da yawa. So sauce ɗinmu za mu ƙara masa ɗan madara kaɗan, ya ɗan sake kaɗan. Don dama na ce muku yana ƙara sanyi, yana ƙara kauri. So za ki iya ƙara shi ya fi haka in kina so, ya danganta da ke me kike so ne. So za mu saka masa ganye. Kwanaki na masa wannan abincin, da na kai masa sai yake cewa wai ya ya ganta haka a ido. Na ce masa kai dai sa a baki mana. Shi ne da ya ci sai yake cewa kai kai kai, ashe dai ganinta a ido ya fi cinta a baki ya fi ganinta a ido. So kar ku raina wai, don't judge a cover, don't judge a book by its cover. So shine abincin namu yau. So in kina so za ki iya amfani da asalin miya, ki yi amfani da miya sai ki yi serving namu na gida. In kuma hakan ya fi miki, ba matsala, za ki iya amfani da shi duka. Yana da kyau muna gwada abubuwa daban-daban. Bismillah. Domin wannan ne zai bamu daman sanin yadda yanayin abincin wa'yansu suke. To wannan dai.
Tashar Sunna TV. Tashar Sunna TV.